Masu sai da lemu na jihar Zamfara, wanda ya shahi lemu da abarba da kankana da ayaba. Muna tare da mataimakin shugaban, Alhaji Sama'ila Mai Lemu, ko?
Na'am.
Alhaji Sama'ila Mai Lemu, a cikin wannan za mu so mu ji shin wannan kasuwanci naku, za mu so mu ji bayani kaɗan daga cikin wannan kasuwanci naku.
To alhamdulillah, bayanin wannan kasuwanci namu abu ne mai tsawo, amma ni za mu ɗan kiyasta tunda mun tashi neman ga iyayenmu da yannenmu suna wannan hulɗar, kuma mun ka zo muka koya ƙasa gare su, Allah kama ga lokacin da mu ma kuma yanzu da mu ake yi. Na'am.
To shin wani nasarori ne kuka samu ga wannan kasuwanci, sannan wani ƙalubalenci ne kuke fuskanta? Sannan go ahead.
Na'am, nasarori alhamdulillah mun samu nasarori 100%, sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala. Tunda wanda zan kai kai ake ba, kai zo kai ka baya wa yanzu, kaga an samu nasara. Tun ba a saka mota ko rabin mota ko ƙwara goma, har ana saka rabin mota da mota da sauran motoci haka, kaga an ci nasara kuma sai dai godiya ga Allah. Sannan bayani na biyu na ƙalubale, ita kowace sana'a tana da nata ƙalubale da dama, har dai kuka ga sana'a ta mu ta gwari. Gaban ƙalubalen sana'a gwari, kaga abin nan na social na ƙarin na cire tallafin mai ya shafi waɗannan abubuwa. Da yanzu irin wannan motar lemo muna ɗaukar 1,100,200, yanzu miliyan 5 ake ɗauko ta. Da lemunan can su ma kaga yanzu nan da aka gan cewa yanzu su can inda aka ɗauka lemunan ba su azumi, mahiyanci ba musulmi ba ne, amma da sun ga irin wanga lokacin ya kama za a ƙara ma kaya kuɗi, saboda sun ga musulmi suna yawan mu'amala da waɗannan kayayyakin. Yanzu ka kula tsakanin sati ɗaya zuwa yanzu nan kowane buhu ya samu ƙarin 4,000 zuwa 5,000. To yanzu kuma ga nan ba mu san abin da hali zai gaba, amma alhamdulillah dai muna jama'a na jihar Zamfara albishir cewa da izinin Allah wanga azumi mai zuwa za mu rata da al'umma da kayan marmari kuma cikin rahusa da sawaba insha Allah, yanda kowane mai gidanci zai saye domin kai ma iyalin shi domin a samu buɗe bakin Allah ya.
Akwai azumi, watan Ramadan, azumi wata ne mai albarka, sannan al'umma wani lokaci suna kokawa sosai, musamman abin da ya shahi wannan kasuwanci kuna cewa kayayyakin da an ce ma azumi ya fuskanto sai kayan sun yi tsada sosai. Shin ku a matsayin ku na shugabannin wannan ƙungiya ta 'yan lemu, shin akwai wani shiri da kun kai don ku ga cewa kun bi hanyoyi masu kun sai mu da al'umma cikin sauƙi domin su amfana, musamman ga wannan watan na watan Ramadan, wata mai albarka?
Alhamdulillah, kamar na faɗa maka dama duk irin wanga lokacin ya kama muka ɗan shige da fice irin namu na 'yan kasuwa ta gwari, kuma da an ci ma irin watan ya kama muka ɗan yi ƙoƙari mu samu jari da sauran abubuwa abokan hulɗa wanda za mu sayo kayan cikin sauƙi, domin kuma mu zo mu sayar ma abokan hulɗa su ma cikin sauƙi. In Allah da izinin Allah wanga azumi mai zuwa za a samu kayan cikin sauƙi, kuma za a sami su kayan rahusa, kuma za a sami su ta kowane lokacin Allah ya yarda.
A wani sako gare ka zuwa ga abin da ya shahi membobinku na wannan wuri?
To alhamdulillah, abin da shahi membobinmu yana ƙara isar sako kuma da muka yi duk wani lokaci wanda wasu 'yan gidan jarida ko 'yan gidan da muka hira su muka cewa su zama masu biyayya da oda, su zama masu ba da haɗin kai. Ƙungiya ba ta tahiwa sai da haɗin kai. Sannan kowane ɗan ƙungiya muna ba da shawara, akwai ID card da aka yi na ƙungiya, kowane mun yi sanarwa mun yi sanarwa na kowane kwari ID card ɗin. ID card ɗin ya yana da muhimmanci ga kowane ɗan ƙungiya, saboda ko ta kan zuwa ta dawo. Ko na ID card ko ina an ganka an san kai ɗan kasuwa ne, kana sana'a ba zo na gari banza ba ne. Da haka ina kira ga 'yan kasuwa kuma a cigaba da haƙuri da hulɗa da jama'a. Sha'anin rayuwa ne, kar ka mutum zo sai wurin sayan kayanka ya zo ma da wata magana mara daɗi, kai ka zo mai da mara daɗi ko ba daɗi, in yi ma mara daɗi kai mai daɗi ne mai daɗi, saboda rayuwa ce. In kai mutum mai daɗi kai ma sai Allah ya kawo wanda ya maka mai daɗi. Ina kira ga 'yan ƙungiya su zama masu biyayya da da'a da ladabi ga sauran jama'a.
Mai girma ciyaman, na san akwai kila wasu bukatu da kuke da su ga ita gwamnati na ganin cewa wannan wuri da kuke an zagaye muku ko an yi muku wurin tole-tole ko masallaci ko wani abu makama da haka. Ko akwai abu da kuke nema wanda kuke buƙatar gwamnati ta shigo a kai?
Alhamdulillah, ka so samu inda kai mun kaikai. Wannan wuri da aka kamar da kai magana, muna da buƙata a zagaye mana shi, saboda kaga ire-iren yau mutane suna shiga ko ina suna rutsawa. Amma muna da mai gadi, in wurin ba kewaye ba ne, duk wanda muke mai gadi, wajen mai gadi huɗu a gari nan wurin, amma saboda wurin bai da katanga bai da kewaye, kusan ko wani lokacin mutane na shigowa. Amma idan Allah ya muna kira gwamnati ta tallafa mana a samu a zagaye mana wurin nan da katanga, kuma muna buƙatar bohol na mutsatse na ruwa domin al'ummar mu masu ta'ammali na wannan sana'a don samu wurin da za su dinga wanke kayansu da sauran abubuwa na yau da kullum.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka wanda kake son ka gayi wanda mu ba mu tambaye ka ba?
Zuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙon da nake gani zuwa al'umma, ina ma kowa fata alheri, kuma na ƙara musu albishir cewa in Allah ya yarda, insha Allah bana za a yi azumi da kayan marmari tsakanin lemu da ayaba da gwada da abarba da kashu da kwakwa da ayaba, duk za a sami cikin rahusa in Allah, kuma cikin sauƙi da izinin Allah, insha Allah.
To, muna godiya sosai, Alhaji Sama'ila Abubakar ko?
Godiya. Abdullahi.
Abdullahi.
Na'am.
Mataimakin shugaban masu sai da lemu na jihar Zamfara.
Na'am.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Godiya, assalamu alaikum.